A jiya 5 ga watan Nuwamban wannan shekara, ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kwando da kayan marmari, Sanata Halliru Dauda Jika Dokajin Bauchi, ya halarci taron bikin Limzar wanda al'ummar Sayawa suke yi duk shekara. Ɗan takarar gwamnan ya halarci bikin Limzar ɗin ne tare da rakiyan shugabannin jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Shehu Sanin Malam, wanda aka fi sani da Guguwa Fasalema, tare da wasu jigogin gidansa kuma na jam'iyyar. Bayan ɗan takarar ya kammala da filin taron Limzar ɗin bisa al'ada gami da kuma girmamawa, Dokajin ya kuma kai ziyara wa iyaye da kuma shugabannin al'umma, inda ya fara da ziyartar gidan mahaifiyar tsohon shugaban majalisar wakilai kuma ɗan majalisar wakilai na tarayya, Right Honorable Yakubu Dogara. Daga nan sai ya garzaya domin ziyartar shugaban sarakuna na yankin, inda ya gana da shugabannin al'umma da ma sauran masu ruwa da tsaki. Daga nan kuma ɗan takarar gwamnan ya garzaya zuwa gidansu, inda nan ma cibiyarsa ne, duk dai domin ganawa da 'yan uwa da abokan arziki. A ziyarar Dokajin, cikin jawabansa ya bayyana wa al'ummar karamar hukumar Tafawa Balewa farin cikinsa bisa yadda suka fito kwansu da kwarkwatansu, kana suka yi dafifi tare da jiran isowarsa don su nuna masa irin goyon baya da suke masa 100%. Daga ƙarshe Dokajin ya miƙa saƙon godiyarsa wa illahirin al'ummar karamar hukumar Tafawa Balewa, inda ya shaida musu cewa cikin ikon Allah nan ba da daɗewa ba zai sake dawowa garin Tafawa Balewa don gabatar musu da ƙudurinsa na takarar gwamna a jihar Bauchi. Bugu da ƙari, ya kuma shaida musu cewar yanzu ba siyasa bace ta kawo shi ba, ya zo ne don halartar bikin Limzar, kana daga bisani ya kuma yi amfani da wannan dama ya miƙa taziyarsa gare su bisa rashi da aka yi a 'yan kwanakin nan. Allah ya ba da lada ya kuma ba mu sa'a. Amin.
Gaba dai gaba manya.